Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku da warhaka, barka dai da aiki. Ya ku abokanai na KYC, nan muku bayani ne akan dangane da sabon version da aka sake mana. Allah duk wanda yau bai kunna datansa ba, ya kamata ya buɗe datarsa ya hau kan KYC engine sa don saboda ya yi updating na wannan sabon application, saboda yana da matuƙar amfani. Ku biyo ni ku kalla sabon version ɗin. Sabon version ɗin yana da matuƙar amfani. Za mu shiga cikin bidiyon ɗin. Ina roƙon ku da duk wanda bai danna mana subscribing ba, da Allah ya danna mana subscribing da liking. Na fara upgrading nashi. Yana da kyau duk wanda bai sauke ba kuma ya sauke, saboda application yana da amfani sosai sosai. Har commissioner details za ka gani, adadin kuɗinka da za a biya ka. Kaga wannan yana da matuƙar amfani ai sosai sosai. Yana da kyau kuma mu sauke shi gaskiya sosai. Yana upgrade sabida da zaran ka buɗe dai datar ka, ba ruwanka, kawai kana hawa kan application naka zai fara downloading da kansa. Ku biyo mu dai tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Insha Allah kuma za mu ji daɗin aiki da wannan KYC, saboda KYC app mai kyau ne. Yana ɗan cin mana lokaci, amma yanzu dai zai ƙarasa bi iznillahi, sabida dai ya fi ku gani da idonku. Kamar yadda dai kuke gani dai, application ya sauka. Bari mu yi installing nashi sabida muku bayani dalla-dalla dangane da shi. Yanzu dai yana installing da kansa, bari mu ɗan jira shi. Ya danganci device device, wani device yana installing application da wuri, wani kuma baya iya yi da wuri. Amma za mu bi shi da hankali yadda dai zai gama da wuri. Already yanzu application ya riga ya buɗe, za mu shige shi yanzu ku kalla yadda tsarin yake. Wato application, zan tabbatar muku da cewa application ne mai amfani sosai sosai. Bari muku cikakken bayani akan dangane da application ɗin. Application ya tara mahimman abubuwa da dama a cikinsa. Gaskiya yana da mahimmanci mu sauke shi mu yi amfani da shi. Yauwa, za mu shiga cikin registration da kake gani. Ka ga inda na ce muku da za ku dinga ganin adadin kuɗin da za a biya ku, gashi nan da zarar ka shiga za ka gani. To amma yanzu ba shi ya kamu ba, za mu nuna muku ne yadda application ɗin yake, saboda duk da dai za ku iya in, amma ku ƙara gani. Kun ga dai shi Application ɗin, kafin a ce ka fara cika wa mutum details nashi, sai ka mallaki sabon lambar wayarsa da yake amfani da ya siya a gunka kenan. To, bari mu shiga new registration. Yauwa, sai mu yi adding ɗin number 0088 281 7, sai ka sa serial number na mu. Duk dai kun san dai yanda abun yake, kawai dai muna ƙara tunasar da ku ne, sabida an shiga sallah ma, an kira sallah kai. Bari in gama muku wannan bayanin, tashi in je in yi sallah. To, kaga yanzu dai haka ya riga ya ce successful. To, bari mu shiga, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, akwai inda ya ce ma next, sai ka yi next. Bayan ka yi next, ka ga yadda tsarin yake. Ka sa mutum komai da komai da Allah, amma kafin hakan nan ka tabbatar da mutum yana da voters card ko driver license ko international passport ko voters card, sabida ana buƙatansa. Ka ga yadda yake abu. Yawwa, yana tafiya yanda muke buƙatansa. Gaskiya application ɗin yana matuƙar to. Wato